Ba mudu ba, amma fa ya san kima.
Jalalu barni da mai sona musu ba ku yan Khalid nake yin waƙar ido ba mudu ba.
Assalamu alaikum mai sauraron wannan gida mai albarka, gidan Radio Kano 2 FM, uwa maba da mama, a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, amma fa ya san kima. Shiri ne da yake zaburar da al'umma maza da mata, ma'aurata da kuma musamman samari da 'yan mata akan irin abubuwan da za su yi la'akari da shi wajen inganta zamantakewansu. Musamman tun daga neman aure, haife-haife, tarbiyya da dai sauransu. Burin wannan shirin ne ya tabbatar da ganin cewa ma'aurata sun fahimci juna domin zaman aure mai tawa da kuma ganin cewa an karkaɗe yawan mace-macen aure a cikin al'umma. Muna tare da babban malamin namu, Malam Sheikh Lawan Adam Giginyu, yana wannan gida mai albarka, da fatan za ku abba mu aron kunnuwa kuma za ku kasance da mita 89.3.
Da ƙauna a riƙewa ido ba mu duba ga shirin da yake sawa gidan aure ake zama kalau babu rabewa ido ba mu duba.
To assalamu alaikum malam, barka da shigowa wannan gida mai albarka a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, amma ya san kima.
Hajiya Ramsi da sauran masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da shigowa.
Hajiya, barka da Lafiya.
An shigo lafiya? Har an fara sanyin ne, malam?
Ana sanyi, Hajiya.
Malam, ko sanyin AC ne dan kaɗa ka?
A'a, ai. Ba ki ga iska tana buga a garin bane?
A ai ni kuma ban ga iska ba yau, malam.
Ko?
Ka san ni na fi son wannan yanayi da muke ciki.
Gaskiya ne, da yawan mutane sun fi son sanyi.
Na fi lafiya lokacin sanyi, malam.
Kowa ma ya fi lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Amin dan girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ka iya mana Allah.
Amin malam, amin malam. Malam, sai an mana addu'a fa.
Gaskiya Gaskiya ne.
Abin sai a hankali. Eh, abin sai a slow, malam.
Allah ya shigo lamarin mu.
Amin dan girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya kawo mata ɗauki.
Amin malam.
Allah ya kawo mata Sauran al'ummar musulmi da suke cikin wani yanayi a ƙasashe, Allah ka dafa musu.
Amin malam. Amin malam. Masha Allah. Amin malam.
Allah ka dafa musu, Allah ka taimake su.
Amin malam.
Insha Allah.
Amin malam, mun gode, Allah saka da alheri.
Amin.
Allah kuma ya shiga lamarinmu.
Sallallahu amin.
Dan girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To malam, a satin da ya gabata mun yi magana ne akan niyya, inda muka yi magana akan kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa.
Na'am. Haka. Haka.
Malam, muka gungunda muka rarrafa, sannan kuma muka yi magana akan menene, malam?
Rarraunan niyya da
Raunan niyya da raunanan manufa. Ikon Allah. Sannan kuma mummunan niyya da mummunan manufa.
Gaskiya ne.
Allahu akbar.
Su muka yi dabdala a kansa a wancan sati.
Haka yake, malam.
Insha Allah.
Malam, akwai fa da suka turo da saƙonni.
Ko?
Eh, za mu karanta, amma sai mun shiga lokacin da za mu.
To yayi, to bari mu ɗanyi abin da ya samu.
Masha Allah.
Sai mu koma tambayoyi.
To malam.
Yau za mu yi duba ne ga mahimmancin zance a tsakanin masoya.
Muhimmancin zance. Malam, watan zancen ma yana da muhimmanci. Watan hira kenan.
Eh mana.
Baka da baka.
Hirar masoya.
Ah.
Me ake so a cimma a cikinta?
Allahu akbar.
Eh, ai akwai wanda ba sa iya cimma, ba sa iya yin abin da ya dace a yi.
Ba sa gane manufa wurin zance.
Yawa, ai zance kala uku ne.
Allahu akbar.
Akwai mai ma'ana mai alfanu, akwai na shirme da shiririta, akwai kuma na saban Allah.
Allahu akbar.
Kala uku ne.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
To malam.
To shi dai muka dube su a kala uku. Shi wanda yake na sabo ko kuma mummunan zance shine wanda aka hada shi da fasikanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka hada shi da badala, aka hada shi da batsa da makamantu. To wannan mummunan zance ne, tunda ba shi da fa'ida, ba zai haifar da alkhairi ba.
Allahu akbar.
Akwai wanda yake shi na shiririta ne.
Shiririta, an zo a shiriratar da ita.
Kawai ba za a yi ta hira ana dariya ana raha.
Allahu akbar.
Ba wata fa'ida da ake samu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kila daga tatsuniyar gizo da ƙoƙi sai labarin duniya sai duk da shiririta kawai da sharholiya.
Masha Allah.
To wannan shine hira ta wasa da shiririta. Ita matsalar ta ba ta da fa'ida.
Ba ta da illa, ba ta da fa'ida.
Allahu akbar.
Yawwa, ba ta da illa tunda ba sabo ake ba.
Haka ne.
Ba ta da fa'ida saboda ba abin da ake karuwa.
Ana ta dai motsa baki.
Kawai dai baki Kawai.
ana shiriri ta kwalkwalwa. Dan kwakwalwa ta ɗauka da gaske ne.
Shine magana kawai.
Allahu akbar.
Labarin da ba shi da amfani. Ai ta hira, ai ta wasa da raha. Duk wannan ba illa bane, amma dai Wace fa'ida ya kamata a samu fa'ida.
Masha Allah. Masha
To shine ta uku. Hira mai fa'ida, mai mahimmanci, wacce ta kamata a yi ta. To ita za mu yi magana a kanta a yau insha Allah.
Wata mai fa'idan yau za mu motsa.
Ita za mu motsa.
Eh, to.
Ai duk shirme ne.
Masha Allah. To da fatan matasa da ma'aurata ana tare da wannan gida mai albarka, gidan Rediyo Kano 2 FM, domin fa ku kasa kunne, ku baje kunne, ku ji me malam zai faɗa akan hira mai fa'ida. Malam, mun bar maka fagen.
To insha Allah. Tsakure ne daga cikin littafin nan namu na Yawwa, Duk mai nema fa na ce neme ki.
Kundin Masoya. Masha Allah. A to ai har yanzu ban ji sun motsa ba.
Za su zo ai.
Ko ba sa son kundin ne?
Za su zo.
Su ma su ga cewa suna walwala a cikin soyayya, ga niyya, ga abubuwa.
Za su kawo. Za su kawo kansa insha Allah.
To malam, Allah ya tabbatar da alheri.
Allah ya sa mu To na farko, Hajiya Ramsi, na farko da ake so in ka je ko aka zo wajen ki hira ko zance, abinda ake so ko ne ba da muhimmanci a kansa shine fahimtar wanda ya zo.
Masha Allah.
Ki fahimci wanda ya zo. Kai ma ka fahimci wacce ka je wajenta.
Masha Allah.
Wannan shine babban abin bukata.
Alhamdulillah.
Fahimtar juna.
Juna.
Eh. Duk yadda zan yi, in dai har za a haɗu a yi zance a yi hira, ba zai ba da fa'idar fahimtar juna, to bai da amfani.
Allahu akbar.
Ya zama ɓata lokaci.
Masha Allah.
Amma in ka je ƙoƙari za ka fahimci wannan wace ce ne. Wannan ɗinnan da nace ina so kila ma ta zama matata, wai wace ce ita?
Allahu akbar.
Wannan da ya zo waje na yake son zama matarsa, shi wane ne?
Allah.
A fahimci juna. Yawwa, domin shine ƙashin bayan nasara.
Masha Allah.
In an fahimci juna, tafiyar soyayya za ta yi ma'ana. In an fahimci juna, a zaman auren zai ma'ana.
Haka yake
In ba a fahimci juna ba tun a wannan lokaci, to ko an yi auren ma shirme aka yi.
An yi shirme.
Yawa, za a je a yi ta karo da juna ne.
Allahu akbar. Abin da ya fi yawa kenan yanzu.
Shine a yi ta Doya da manja.
Wannan karo karabki ya kuro. Allah ya samu gane.
To kuma a fahimtar juna, Hajiya Ramsi, akwai abu uku da ake la'akari da shi.
Wata a ƙarƙashin fahimtar juna, malam?
Eh, akwai abu uku.
Akwai goyo uku.
Yawwa.
Masha Allah.
A yi la'akari da su. Na farko, wanda ya zo, mai halinsa.
Watan ana bincikan hali.
Eh, nazarinsa, ki ringa karantarsa ya halayensa suke.
Ba wai kina kwasan zance kina jin daɗi.
Kawai ba surutu ba kawai, ko ya zo ya bile ki da ƙanshin turare kawai.
Ya tashi ya tafi.
Halinsa ki ringa karanta ya halin, wani irin hali ne da shi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sai ki nazar, ki ringa duban sa ya ɗabi'unsa suke. Da mu a fagen nazari akwai bambanci tsakanin hali da ɗabi'a.
Da ɗabi'a.
Yawwa. Na uku, abin da ake la'akari shine wani irin wace ya wayewarsa take.
Wayewa ke da malam.
Yawwa, Wayewar shi, mutum ne da ya san rayuwa ko bai fahimce ta a baibai ko a daidai. Mutum ne da ya san addini ko a baibai ya fahimci, shine wayewa.
Allahu akbar.
Me wayewarsa, ya fahimci addini, ya fahimci rayuwa, ya fahimci auren ma, ya duk shi a nan zaki gane irin wayewar da yake da ita.
Masha Allah.
Idan muka ɗauko na farko, Hajiya Ramsi, shine hali.
Halinsa.
Hali. To a bincike da nazari mu muna ganin mutane kala huɗu ne a hali.
Allahu akbar.
Yau halayen mutum huɗu ne a hali. Daga sahihan mutane, sai miskilan mutane, sai makiran mutane, sai kidahuman mutane.
Inna lillahi.
Za mu zo mai fashin baki daga baya.
Malam, Wannan shi ma zai mun ɗauka ɗaya bayan ɗaya kenan.
Duk zami, amma ba yanzu ba, za mu dawo mu biyo su.
Masha Allah.
Mutum huɗu ne a duniya a bisa nazari. Duk wanda ya zo wajen ki, ko dai sahihin mutum ne.
Sahihi.
Yawwa, za mu yi bayanin sa nan gaba. Ko kuma miskili ne.
Miskili.
Yawwa, za mu yi bayanin.
Idan sun tuna mun yi magana miskilanci a wajen shekara.
Ai sosai, za mu yi dan bita saboda sababbi da suke zuwa.
Masha Allah.
Sannan in ko kuma makiri ne. Za mu yi bayani yadda makiri yake, ko kuma kidahumi ne.
Makiri.
To haka kuma Ramsi, in ka je wacce ka je wajen ta, in ma sahihiya ce ko miskila ce, ko makira ce, ko kidahuma A samu dai ɗayan hudun nan.
In ma miskila ce, ko kuma kidaguma ce. Allahu akbar.
Ba za a fita daga nan ba.
Allahu akbar.
Wannan shine ɓangaren hali.
Masha Allah.
Mutum yana zuwa wajen ki, ƙoƙari abinda ake so ki gano a cikin hudun nan wanne ne shi.
Idan ka je wajen mace da nufin zaka aure ta ko ka gano a cikin hudun nan wace ce ita.
Masha Allah.
Sai ka auna kai kuma wane ne. In kai kidahumi ne, kaga ita kidahuma ce, kaga tafiya Daidai kenan, za a samu tafiya ram.
Tafiya ta yi daidai, malam. Allahu akbar.
Komai ya ji, komai ya ji, za ku ji daɗin zaman ku saboda tunaninku da yadda kuke kallon rayuwa iri Yawa, shine bayan kin yi nazari ko ka yi nazari game da halayyar wacce kake so ko kuke zancen soyayya da hira da ita, abu na gaba shine ɗabi'a.
Da iri ɗaya. Ɗabi'a. Masha Allah.
Ita ba ɗabi'a, a bisa nazari ɗabi'ar mutane kala huɗu ce. Akwai masu tafasasshen jini a ɗabi'arsu.
Zafi zafi kenan.
Yawa, tafasasshen jini. Akwai masu tsinkakken jini. Akwai masu daskararren jini.
Haka yake, malam.
Akwai masu sassanyen jini.
Allahu
To su masu huɗu ne. Saboda sai kin yi nazari, wanda ya zo wajenki wanne ne shi a ciki? Mai tafasasshen jini ne ko mai tsinkakke ko daskararre ko sassanye? Ke ma ki nazari, shi ɗin da ya zo wanne ne? Ke kai ma kai nazari, ita ɗin da ka je wajen ta wace ce? Shi ne fahimtar juna. Matukar baka san halin mutum, baka san ɗabi'a sauta, baka fahimce shi ba.
Inna lillahi wa inna
Domin zama da shi kawai ada kama za a yi sun mun bukumun umu ido rufa za ka zauna, ba ido buɗe ba.
Haka.
Yawwa. Abu na huɗu, na uku da muka faɗa ƙarƙashin fahimta shine wayewa.
Wayewa kenan.
Yawa, ya yake kallon rayuwa, ya yake kallon addini, ya yi ɗau ma shi auren kansa ya yake a wajensa. Haka ita ma ka nazarci ta, ya take kallon rayuwa, ya take kallon addini, ya ta ɗau auren ma ita kanta a wajenta.
Allahu akbar.
To shine wayewar mutum. Daga nan zaka gane cewa wannan matar ta dace da ni ko bata dace da ni ba.
Allahu akbar.
Haka ke ma daga nan zaki gane wannan mutumin
ya dace da ni ko bai dace da ni ba.
Zai iya yi miki a zahiri, amma kuma bai dace da ke ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Za ta iya yi maka a zahiri, ta yi maka, amma gaskiya bata dace da kai ba. Saboda me? Da ka bincike ta ɓangaren fahimta, ka gane kun rabu a halayya, halayya kuma za ta tafi ba. Ba za ta haɗu, taka da tata ba ta
Ba za ta haɗu ba.
Ka duba ɗabi'a, kaga taka ɗabi'ar da tata ba ta haɗuwa. Ka duba wayewarta da wayewarta taka ba iri ɗaya ba ce.
Allahu akbar.
To an sami daga nan sai ka gane cewa yawwa ba za ta yi ba.
To wannan fa tafiyan ba za ta tafi
Da wuri ma shine ake Wayayyu suke cewa da Allah ka yi haƙuri, wannan al'amarin ba ka yi haƙuri ka nemi wata, domin ni baka kwanta mini ba.
Ai haƙuri. Allahu akbar.
Ki gaya mishi gaskiya. Shi ma haka ya ce, to na zo wajen ki gaskiya da nufin aure da soyayya da shauransu, amma na fuskanci cewa tamu bata zo ɗaya Tafiyan ba za ta yi tafi ba.
Ɗaya ba.
Saboda ne miki fatan alheri.
Alheri.
Shikenan. Kin ga an yi cikin girma.
Haka ne, malam.
Tuwon girma miyar sanama.
Miyar sanama, zuku-zuku.
Allah ya sa mu Yawwa.
Malam.
To wannan shine fahimta.
Allahu akbar, masha Allah.
Abu na farko da ake son a lokacin zance na masoya ko soyayya ko lokacin hirar soyayya ko hirar masoya, wannan ake so hirar ta haifar.
Masha Allah.
In ba ta haifar da wannan ba, to ba a ci gajiyar hira ba. Ba ta yi amfani ba.
To.
Allah ya sa mu dace.
Amin, malam.
Ai suna jin mu.
Allah ya sa matasan suna tare da mu.
Suna tare da mu.
Suna jin mu.
Insha Allah. Abu na gaba, in kika fahimce shi ko ka fahimce ta, to abu na gaba da ake so zance ta hanyar zance da hira ka gano shine me wace baiwa take da shi.
To, masha Kowa na da baiwa da Ubangiji ya yi wa mutum.
Allah ya mutum, kowa yana da baiwa. Kowa yana da baiwa Kowa da baiwa da Allah ya mishi. To sai ka gano wannan yarinyar da nake so in mai da ita matata, uwar ƴaƴana, abin so na, wace irin baiwa take da shi.
To.
Domin ita kanta baiwar, hajiya, akwai baiwar da ta dace da kai, akwai baiwar da Kuma baiwa ce, amma dai bata dace da kai ba.
bata dace da kai ba. Allahu akbar. To malam.
Ta shine muhimmancin.
Ni ma na buɗe kunna.
Shine muhimmancin gano baiwar, hajiya.
Allah.
Shi misali ai akwai baiwa ta abin da ya shafi kamewa da ƙarancin magana. Wani wannan baiwar ba ta yi ba.
Haka ne.
A wajen wani baiwa ne, amma shi baiwa ce amma ba ta yi mishi ba.
Bata yi mishi ba.
Shi yana son mai magana ne.
Ai ta surutu.
Yawwa, yana saboda kila maganar fa'i za ta bada wasu fa'idoji wanda ba zai same shi a cikin shiru ba.
A faɗi wannan, a faɗi wancan. Wajen zance.
Yawwa.
Yawwa, a nan za ta kama wasu abubuwa.
Ta gane yawwa baiwar shi Wani irin baiwa yake da ita, wani irin baiwa take da shi, shin baiwarta ko baiwarsa ta dace da ni? Ta dace da ni? In ta dace to laya ta yi kyan rufi.
Allahu akbar.
Laya ta yi kyan rufi.
Masha Allah.
In har baiwarta irin baiwar da ta dace da kai ne, ko baiwarsa irin baiwar da ta dace da ke ce.
Allahu akbar.
To laya ta yi A wajen baiwa manazarta suna ce ana la'akari da nagarta ne.
kyan rufi.
A cikin baiwarta ta nagarta.
Haka.
Shin irin nagartar da ta yi maka ce kuma take ƙayatar da kai? Ke ma a cikin nagartarsa baiwarsa ta nagarta ta yi miki?
Allahu akbar.
Shine abin la'akari.
Masha
Haka kuma a baiwa ta ilimi, ilimin da ya take da shi shine ilimin da kake buƙata na muradi da zai baka fa'ida. Ilimin da yake da shi shine zai baki fa'ida da ke buƙata a zamantakewa.
Allahu akbar.
Duk baiwa ce.
Masha Allah.
Akwai kuma ɗaukaka a matsayin da take da shi. Shin daidai da matsayin da shi ne zai baku fa'idar zaman aure?
Zaman aure.
Shi ma na wanda yake da shi shine zai baku fa'idar zaman aure? Su ne abin la'akari.
Masha Allah.
A jarumsu idan aka sami wannan baiwar muka fahimci juna cewa baiwar da kake da ita ina zan iya ba maka gudunmuwa a cikinta, baiwar da kike da ita zan iya baki gudunmuwa a cikinta, kuma wannan baiwar irin baiwar da nake buradi ce, ba wacce muka sa ba baiwar da bata yi min bace.
Haka.
Shikenan tafiya ta yi kyau. Abu na biyu kenan.
Masha Allah.
Abin la'akari lokacin zance. Abu na uku shine rauni.
Rauni.
Yawwa.
Masha Allah.
Masu zancen soyayya da hirar soyayya su dinga gane lokaci ne na karanta raunin juna.
Masha Allah.
Me take da shi na rauni?
To.
Kowa a duniya yana da raunin.
Yana da raunin sa.
Kowa yana da weaknesses. Shine ake cewa weaknesses ko? Kowa yana da weak point ɗin shi. Kowa yana da rauni. Shi yasa Bahaushe yake cewa mutum tara yake bai Yawwa.
cika goma ba.
Wannan taran ana son a nuna ma yana da gazawarsa.
Allahu akbar.
Yana da abin da zai iya gazawa a kan shi.
Allahu akbar.
To ka san gazawar. A san gazawar yana da muhimmanci.
Yana da muhimmanci tunda zama ne na dindindin.
Dindindin.
Ba a san a rabu.
Akwai gazawar da wani ba zai iya haƙuri da ita.
Haka ne malam.
Akwai kuma gazawar da zaka iya adoci ma kai a wajenka. Ba wani abu ba ne. Ba za ka ɗauki wannan a matsayin matsala ba.
Haka.
Bal ma wani lokacin ba a yi shi ba ma ba za ka ji daɗi ba, duk da gazawa ce.
Allahu akbar.
To kaga ba ta zama ka illa ba. Amma akwai gazawar da kai ba za ka taɓa haƙuri da wannan gaza. In dai an samu wannan gaza to za a samu matsala da kai. Shi sa ake bibiya. Ita ma haka akwai gazawar da mijinta dan ya gaza a wannan ba damuwar ta ba ne. Ba ta da damuwa don yana da wannan raunin. Amma akwai abin da aka cin yana da raunin shi, ita kuma to an shiga wani yanayi tsakaninta da shi. In an yadda kowa yana da rauni, kowa yana da gazawar shi, kuma kin yi nazari kin ga gazawarsa ba wacce za ta dame ki ba ne. Ka yi nazari ka ga gazawarta ba abin da zai ci kenan. Tafiya za ta yi kyau.
Malam, ana iya cewa wannan rauni yana cikin, domin akwai sanda kai magana wannan raunin. Akwai wata wai don ta ga saurayin nata yana ɗingishi. Yana da wannan raunin. Wai shi yasa ta ce ita ba za ta aure shi ba.
To kaga ai rauni ne, gazawa ce. Kuma ta ce ba za ta aure shi ba saboda wannan ɗingishin da yake ko wani abu, wani abu ne da ya shafe ta.
To.
Amma mu a ma'aunin awo wannan ba rauni ne wanda ya kamata ma a
yi la'akari da shi ba, tunda iko ne na Ubangiji.
Ba abin la'akari ba ne.
Ka gani?
Saboda ba wata illa ba ce. Rauni ne na gaza na Allah dai ya jarabce shi.
Ya jarabce shi.
Yes. Abinda aka fa la'akari da shi, Hajiya Ramsi, wannan tambayar ta yi kyau, shine rauni na hali.
Masha Allah.
Misali, akwai wanda daga cikin rauninsa shine shi yana shan sigari.
Ita kuma ba za ta jure ba.
Ita kuma ba ta son in ta ji hayakin sigari kanta jiri yake yana juwa, tana amai.
Haka.
Tana kaza. Kaga ai ya zama ba za ta iya jurewa.
Ba za ta iya jurewa
Ita ko wata ta kunna ma da kanta ma ta kyatta ma ashana. In ga ba matsalar ta ba ne.
Ba matsalar ta ba ne ita wannan.
Ita wannan ba
Malam, illa in dai naira da abubuwa za ta shigo bata damu ba.
Ita bata damu ba.
Eh, ba ruwanta.
Kawai.
Allahu akbar.
Da kanta ma za ta kyatta masa ashana. Eh, ta ce sa kyatta ma ba shikenan ba,
shikenan. Je ka ka karata.
Shikenan.
Allahu akbar.
Wata akwai wannan. Wani kuma wani abu ne.
Haka.
Da yawa suna iya shiga cikin rauni.
Misali, yana da ƙarya, maƙaryaci.
Duk abin da zai faɗa sai ya yi ƙarya.
Akwai To ita wata wannan ƙaryar ba matsalar ta bace.
To.
Ita zuƙa masa, ita zuƙalawa ba damuwar ta bace. Wata kuwa akan ƙarya sai ta ji cewa kawai ba za ta iya zama da shi.
Gaskiya, gaskiya fa. Don komai in aka zo gidan ƙarya za a yi ta yi, malam.
Akwai, ba za ta
Eh, har a zo a fasa maka zuciya, a barka a cikin nadama.
A ragargaje mutum da ƙarya.
Malam, ya ragargaza ka hankali ina sai yiwu.
To za ki ga to wata ba ta da matsala da ƙarya.
Allahu akbar.
Eh, wata ba ta da matsala da ƙarya, wata kuwa ina, ƙarya ai matsala ce a wajenta. Wata ƙazanta ba ta dame ta ba.
Malam.
Wallahi wata ba ruwanta dan ya kazami.
Ta auri ƙazami.
Shi ba ita ba
ba ta so, ita bai dame ta ba kenan.
Inda yana da kuɗin da zai miƙo.
Da zai miƙo. Kazanta ba ta
Ya gari kazantar shi. Ita ko wata koshi yake da duniyar nan.
Wallahi in dai ba shi da tsafta, malam.
Ita ba za ta
Ina malam, za a yi da ƙazanta, malam?
Bai mata ba. To ai shine ake cewa raunin kenan. Kowanne da raunin shi.
Haka ne.
To kuma ko raunin iri iri ne, akwai wanda ake iya jurewa, akwai wanda ba iya jurewa. Abinda Musa ya jure ba dole Isa ya jure ba.
Haka ne.
Abinda Maryam ta jure ba dole Mariya ta jure ba.
Ko wata 'yar uwata ta ce shi kullum idan ya zo yana magana sai ta dinga ji baki na ɗoyi na nuna, to kaga rauni.
Rauni ne.
Rauni ne.
Wata ba za ta iya zama Wanda wata tana jin wannan dumus din shi kenan.
Wata ba za ta iya zaman ba. In zai zo, malam, sai ta kashe waya.
Ya salam.
Domin kada ma ya bugo a kira ta.
Subhanallah.
Shi da ya ga yayi ta kira, yayi ta kira, ya ga waya a kashe. Sai yayi sallama da mahaifinta, ya ce dan Allah wayarta ko ta samu matsala ne.
Subhanallah.
Sai mahaifin ya ce tana nan, bari a turo maka ita.
Shikenan.
Sai ta zo ta ce to dan Allah dan Annabi ba zan iya ba ne.
Allah.
Eh, kaza kaza da ta gaya masa, shi kuma sai zum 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 zum. Sai ya tafi, shi bai ma gane yana da raunin ba, malam.
Allahu akbar.
Bai gane ba.
Eh, bata gaya masa.
Eh, bata gaya masa.
Ai wani abin kada ya zama cin fuska.
Eh, haka ta ce kada ta gaya.
Ya zama cin fuska, amma dai tunda dai ba za ta iya ba, ai ta rabu da Ta yadda dan mangoro ta huta da kuda.
Ta rabu da shi. Haka daga baya shi kuma da ya gane sai ya je ya nemi magani.
Shikenan. Ai sabara tana
Kuma da yake matarsa din Allah ya riga ya rubuta.
Sai da ya dawo.
Sai da ya dawo.
Allah.
Kuma ya aure ta, ƴaƴansu uku yanzu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ikon Allah kenan.
Ya sa matsala ta sabara. Lokacin sabara ita take sa wannan.
Masha Allah. Allahu akbar.
In dai mutum ba yana shan kamar sigari ko ganye ba, to sai sabara. Su suke ba da wannan.
Allahu akbar.
Yawwa. Sai kuma rashin kula da tsaftar Yawwa.
Tsaftar baki. Ba a kula, ba a wankewa.
Shine. To Allah ya kiyaye.
Amin.
To raunin nan dole ki san meye raunin wanda zaki aura.
Masha Allah.
Saboda in baki sani a tun a waje ba, wallahi ana yin auren ki kasa jurewa raunin.
Haka ne, malam.
Eh, yanzu kaga akwai kes ɗin da yanzu yake ta mana da hankali a satuttukan nan. Yana cikin kes ɗin da yake damuna a cikin kesa-kesan da suke kusa da ni.
Allahu akbar.
Wallahi aure ne da aka yi shi ƙasa da wata 2 ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Abin yana ta mana da hankali.
Dole, malam.
Hankali ya tashi. Aure ne sun yi courtship ɗin kusan wata 6 suna neman auren nan.
To.
Wata 6 yana zuwa neman aurenta. Kuma ba yarinya ba, zaura. Kaga ai sun yi hankali. Shi ma ba yaro ba, yana da iyali. Amma ana yin auren wata 2 bai ba ya dankara saki.
To me raunin, malam?
Ta yaro dole ne yanzu muke ta bibiya magani. Ka dankara saki, ya sake ta. Kuma Ya sake ta gidan da ya kama da ya daina zuwa gidan ma.
Me yasa? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai ka ce basu courtship na wata 6 ba. Kuma ba yara ba. Kuma dukkan su mutane waɗanda ba za ka ce wai ba san mai duniya take Kowa ya san mai duniya ta sa a gaba.
ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga wani akwai abin tsoro.
Akwai.
Abin da matsalar shine ba su bibi ba su zancen duk da suka yi a wata 6 na shiririta ne.
Shiririta suka yi.
Ba su tsaya sun yi nazari yau ba su gane Ba su binciki yau.
ba, ba su san raunin su ba. Duka.
Kila bayan an yi shi kuma wani abu ya bayyana gare shi wanda ya yi triggering ɗinsa ya zuwa ɗaukar wannan mataki.
Haka.
Ita ma kila sai bayan auren wasu turu kalarsa ta fito take ganin to dole ne wannan sai an masa nasiha, sai an masa wa'azi, sai an gaya masa gaskiya, shi kuma ya ce ba za a ba.
gaya ba, za a iya shi
To ke Kila tawagar ta Shi yasa ko kai nazarin sai ka hada da addu'a.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yake, malam.
Ko kai nazarin sai ka hada da addu'a.
Allahu akbar.
Eh, amma dai nazarin shi mataki ne na ayi. Allah ya sa mu dace.
Amin, malam.
Kullum muna faɗi abin da muka gaza rasa a al'ummar mu shine cibiyoyi da za su ringa ba da cikakken horo akan irin wannan Wallahi.
Kafin aure. Malam, ƙasashen Laraba fa sai sun tafi wannan fa kusan wasu wata 3, wasu wata 6, wasu shekara.
wasu shekara, Ya saka ake
A nunnuna maka abubuwan da ke cikin aure, zamantakewar aure, abubuwan da za ki fuskanta, abin da za ka fuskanta, da juriyar da za ka yi, malam.
Da kuma
Amma mu namu kai tsaye ake yi.
A mu ai kawai
Kai tsaye, na kamo mai naira, na kamo mai mota, agogonsa dubu
kaza, ai wata zuƙeƙiya ce.
In ya sa shadda irin shaddan nan ne ta 100,000 yadi ɗaya. Malam, ina za mu kai rayuwar nan?
Wallahi mana, to shine abubuwan suke rikicewa. Shi kuma rauni in dai ba za a iya jure masa, to dole a rabu.
Dole a rabu.
Dole a rabu. Shi yasa ka ta wannan ake cewa da muguwar ragon A zauna a yi nazari, a duba al'amura.
da Gwanda kin tashi.
Wanda ka yadda kawai duk wanda zaka zauna da shi yana da rauni, me raunin Ki yadda duk wanda zaki zauna da shi yana da rauni, Ya raunin zan iya enduring ko ba zan iya?
Me raunin? Me raunin? Allahu akbar.
Zan jure ko ba Magana.
Ko ba zan jure ba. Zan yi haƙuri ko ba zan yi haƙuri ba.
Ba zai zama mun matsala ko ba zai zama mun matsala ba.
Allahu akbar.
Shine Allah ya sa mu dace.
Amin, malam.
Wannan nan uku kenan. Na huɗu a gurguje shine gano dacewar juna.
To.
Eh, abinda musulunci yake cewa kafa'a. Eh, a samu kafa'a tsakanin kai da ita. Bi ma'ana, shin class ɗina ce aure?
To.
Ƙwarya ta bi ƙwarya.
In ta ba akwashi sai ta fashi.
Mutum uku ne a duniya, hajiya.
Allahu akbar.
Wanda ya fi ka daidai da kai da ƙasa da kai.
Haka ne, malam.
Yawwa. Su uku ne. Akwai wanda ya fi ka ko kaiwa ne.
Haka yake, malam.
Akwai wanda yake daidai da kai ko kaiwa ne.
Haka ne.
Akwai ƙasa da kai ko kaiwa ne.
Sosai.
Akwai wacce tafi ki ko kewa ce.
Allahu akbar.
Akwai wacce take daidai da ke ko kewa ce. Akwai ƙasa da ke ko kewa ce.
Allahu akbar.
To in aka zo magana aure, shin daidai da ni ce ita? Idan ta ɗara ni, ta fi ni, to takun neman auren ta fa daban ne. Zan iya?
To.
Ai da haka ne.
Haka ne, malam.
Dai ka tunkari matar da ta
Allahu akbar, samari da 'yan mata da fatan suna tare da mu dai.
Dai ka tunkari matar da tafi ka class, to ai ka ɗauko kanka aiki. Ja.
Duman magaji.
Yawa. Da lishi.
Da lishi.
Amma ka nemi class ɗinka, shi ke nan sai a tafi kada han kada. Kada me ake cewa, daidai ruwa daidai Sai ku tafi normal.
Daidai tsaki.
In ka nemi ƙasa da kai, nan ma aiki ne.
Haka ne, malam.
Aiki ne ja na ka jawo ta, ka ɗago ta, ta zo Yawa, aiki ne tukuru.
Ta zo daidai da kai.
To wacce shine sanin dacewa. Wacce ka je ka ce kana son nan, ta hafi ka ko daidai da kai ko ƙasa da kai take.
Allahu akbar.
Wanda ya zo wajen ki ya ce yana son nan naki, ko kika ce kina son shi, ya fi ki ko daidai da ke yake ko ƙasa da ke yake.
Haka.
Idan ya fi ki, to kina buƙatar aiki.
Allahu akbar.
Ja jajir.
Ba kaɗan ba.
Domin ki cika sharaɗin tafiya da shi.
Allahu akbar.
Idan daidai da ke ne, fa ni'ima. Al'amari zai tafi cikin sauƙi.
Masha Allah.
Idan ƙasa da ke ne, to za ki aiki tukuru domin ki ɗago shi.
Eh, ya zo daidai da ke.
Level. Shi ne, don ko ba za ki ƙasa ba.
Ina, malam.
Sai dai shi ki ɗago shi.
A ɗago shi.
Eh, a taimaka masa a reinforcing ɗin shi, a yi kaza yadda zai zo daidai da yadda kike buƙata.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace. Allah ya iya mana.
Insha Allah.
Kar ya bar mu da iyawa mu don girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
To ina ganin mun dan kwararo.
Eh, bari mu dan
Ido ba mu duba ga shiri ɗaya ta makar dubu da ke ilmantar da al'umma bi kulawa, musamman ilimin zamantakewar aure.
Da fatan masu sauraron mu za su yi mana afuwa, ɗan shiru da aka ji ya faru ne bisa ɗauken wutan lantarki, malam.
Insha Allah.
To mun dawo, malam.
Mu karkare don mu koma layin wannan Yes, insha Allah.
mu je mu dan huta. Mu shakata tukunna.
Abinda za mu karkare kafin mu shakata shine gano wannan dacewar.
Gano Masha Allah.
dacewa. Lallai in ana son zaman, in kina son zaman lafiya, ki auri wanda ya dace da ke.
Masha Allah.
In kana son zaman lafiya, ka auri wacce ta In ka tunkari wacce ta fi ka, to ka shirya, kai shirin aiki.
dace da kai.
Kai shirin aiki. Wasu na dacewa su iya Su saita su, su daga kan nasu.
gyarawa, malam. Allahu akbar.
Su kai can din, ko kuma su sa ta ta yadda ta respecting ɗinsu a haka, amma a cikin 100 Da kyar ka samu ɗaya wanda yake nasara.
Masha Allah. Allahu akbar.
Kin ga ko ai yana da wahala.
Da matsala, malam.
In kuma ƙasa da kai ne, to dole ka yi haƙuri ka jawo ta da yadda za ta zo daidai da kai, ta dukkan yanayin da kake ganin ta yi ƙasa da kai.
Allahu akbar.
Haka ke ma. In ke ce kika yi rawar kai da giringidi shi, kika ga wanda ya fi ki, ba ajin ki ba, kika ce shi kike so, to ki shirya ƙalubale.
Allahu akbar.
Ki shirya tunkara kalubalen ya za a yi ki kai daidai da shi.
Daidai da shi.
Tunda maja mutane da ake ce class ɗin nan, akwai mutanen da class ɗanɗanon yadda zaki musu abinci ma Daban ne.
daban ne.
Lokaci yadda suke ba mace lokaci daban ne.
Daban ne. Haka yake.
Tsarin rayuwa saboda class ɗin da suke ci, saboda commitment da shauran To ki irinsa ne ya dace da ke ko ba irin shi ba?
da sau. Allahu akbar.
Ki wani tsarin rayuwarsa shine kila daga ƙarfe 2 dare kin daina bacci.
Allahu akbar.
In dai kina tare da shi.
Allahu akbar.
Saboda commitment ɗin sannan suka fara. Ke ce kuma mai monitoring.
Haka ne.
Daga nan har asuba.
Allahu akbar.
Sannan kila bayan asuba an gari yayi sha, sannan kike ma da time naki. Zaki iya jura wannan? Duk sai abin aunawa ne. Ai an ci class din ai daman abubuwa ne da yawa.
Haka ne, malam.
Allah ya sa mu Kila sun ji.
Allah ya sa mu dace. Eh, sun ji, malam. Da fatan masu sauraron ana tare da mita 89.3 gidan Radio Kano 2 FM a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba Amma Fa Ya San Kima. To masha Allah, malamin dawo shakatawar mu.
Hajiya yayi kwankwasa timo waje.
Da fatan samarin da 'yan matan suna tare da wannan gida mai albarka. Amin, malam. Amin.
Kuɗi kowa yana son shi.
Allahu akbar.
Kowa yana so.
Haka ne, malam.
Komai yana so, amma dai nagarta tafi komai.
Tafi komai.
Shine insha Amin, Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace. Amin, malam. To kamar yadda muka saba muna tafiye da lambobi guda biyu, akwai 07026334428 layin maza, 07026334415 layin mata. To Allah ya sa mu dace. Ehe, bari mu gawa zai fara bugowa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aminu wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna tare da wa?
To alhamdulillah, da farko suna na Abba Saraki, kuma yana kiran ku daga nan Gwaraji kan.
To Malam Abba Saraki, Malam na jin ka, kana da tambaya ne ko kuma ƙarin bayani?
Gaskiya ne malam, to ni da man tambaya ta da zan yi tace kamar irin ya to kamar a ce mutum ba ajinsa bace misali, kuma a ce irin ai forcing din shi ake dole sai aure ta, misali irin haɗin dangi haka ana so domin zumunci ya kullu, to shi kuma wannan kamar ya zai kasance, da fatan zaka tashi lafiya.
To masha Allah, to ajinsa sama da ajinsa take ko ƙasa da ajinsa?
Ai ya tafi kuma bai.
Idan sama da ajinsa ce.
Masha Allah.
Kuma aka haɗa. To ya gaya wa dangi cewa anya wannan yarinyar fa tafi ƙarfi na.
Allahu akbar.
Idan ƙasa da ajinsa ce, iyaye suka haɗa. To ka san su iyaye ba a watsa musu ƙasa a ido.
Allahu akbar.
Sai a zauna da su. A ce ka gaya musu anya wannan yarinya za ta iya kula da ni yadda ya dace. Ta dace da ni.
Masha Allah.
In ta dace da ni kuna ganin hakan ne, to a yi addu'a mu ga me Allah zai yi.
Allahu akbar.
In ko ka ji a zuciyarka ba ka san ta kwata-kwata, don ana irin wannan. Ana haɗa ka ji kwata-kwata ba ka san.
Malam, wasu biyayya suke bi.
To ai Ai shi in an yi biyayyar ne, in an ji ba a iya kula da juna.
ita za ta ɗanɗana koɗarta.
In yi ji da tsana, to kar a yi. Ya gaya iyaye gaskiya ba na jin ta raina. Kuma Ba zan iya mata adalci ba.
Haka.
Idan ma an yi.
Haka.
Ita ma ita ce ta bayan ta ce gaskiya ba na jin sa a raina. In an yi wannan ba zan iya mishi adalci saboda bai kwanta min Yawwa.
a raina ba.
Iyaye kuma su daina dagewa akan dole sai sun haɗa zumunci.
dole Ai abin da ke damun iyayenmu kenan.
In su aka haɗa aka ga zai yiwu a haɗa, in aka ga za a samu matsala a haƙura. Shi kaga yake tambaya mai kyau. Yau kai zaka auna, zaka iya jurewa.
Haka ne.
Yawa, duk da ba class ɗinka
ba zumunci za ta lallace.
To ai wani lokacin in aka yi auren bai kyau ba shine bacin zumuncin.
Shine ai.
Nan ne ma zumuncin ya fi ɓaci.
Gara kada a yi.
Shine a auna a ga me zai yi. Kai kuma kai da aka haɗa ka da ita, da ka je ka ganta ko ka tattauna, ya ka ji?
Allahu
Za ka iya haƙuri da ko da gasa da kai take, ka riƙe ta haka ɗaga darajarta ta kai matsayin da kake so?
Masha Allah.
Ko ba za ka iya ba? In ba za ka iya ba ka a yi, in za ka iya jurewa a yi.
Shikenan, sai ka jure, sai ka karɓa hannu biyu.
Insha Allah.
Allah ibada sa'a.
Amin. Sai a ga albarka iyaye.
A samu albarkacin Amin malam.
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, muna tare da wa?
Ba tare da Ahmad Dan Fara da gidan Tudu Gayawa.
Na'am.
Ahmed, barka da shigowa, ga malam na, kana da tambaya ne Malam Ahmad?
Eh, gaskiya wannan shiri za mu sosai, ina kama ku kenan wajen talatan ma na ji kuna daɗin wannan shirin sosai da sosai.
Masha Allah.
Na'am.
Saboda haka malam, tambaya ga a nan shine malam, da Allah ya taimaka malam, mutane wanda suke aure haka za ga wasu suna son matan amma matan ba su suke ba, ko kuma ga a'a wani ya nace akan lahiya aure ta, ko ba wani abu ne ba, kawai ba wani abu da yango ba tarbiyya ba ilimi, kawai da shi wani abin ya hango a cikin ta. Amma Allah a ji hankalin maza akan haka su gane gaskiyar dinin wannan abu.
To Allah ya sa mu dace. To wannan magana ka magana ce ta dama muna faɗi. Akwai soyayya ta sha'awa, akwai auren sha'awa. Akwai auren burgewa, akwai soyayya burgewa. Wannan ba su da karko, ba sa kwari.
Allahu
an yi su baya kwari.
Baya kwari.
Zaman ma baya ba nishadi.
Haka ne malam.
Saboda ita da sha'awa da burgewa suna karewa.
Suna karewa.
Yawa, wani lokaci kaɗan
ranar da sha'awan ta gushe
shikenan sai a shiga wani babu.
Sai a fara ke.
Yawa. Yan burgar da take daman kila a titi ne, ko dan burge ta din da yake ta zo ta ga turu kalarsa.
Allah.
Kaga ashe a titi ne yake burge ta, yanzu wannan duk babu. To sai shi yasa ake son a yi akan soyayya. Ita ku soyayya tana ginuwa akan halaye da ɗabi'u, nagarta. Shi yasa suke kwari ake dadewa.
Allahu akbar.
Wannan shine shawarar mu ga kowa. Kowa ya ɗau sai rariya ya san za ta duk wanda ya auren su sha'awa ya san cewa ba aure ne mai karko ba.
Ya san za ta Haka ne malam.
Duk wanda ya na burgewa ya san ba mai karko ba ne.
Allahu akbar.
Amma auren su da na ƙauna wannan shi yake da tabbas.
To Allah ya sa mu gane, Allah kuma ya sa mu dace.
Amin.
Assalamu alaikum, muna tare da wa? Ya ta katse. Assalamu alaikum. To muna tare da wa?
Barka dai, kuna tare da Halifa Jagwal Dorayi.
To Halifa Jagwal.
Allah ya taimake
Halifanci ya haɗu da jagwal kuma.
Jagwal kuma Halifa kuma ga jagwal. To malam na jin ka Halifa.
To wannan bayanan naku gaskiya wata makaranta ce ta musamman da muke karuwa da ita mu matasa.
Na'am.
Dan bayanan nan naku duk wasu matasa da za a ce suna bibiyan irin shirye-shiryen nan. To za su gano halin da soyayya take ciki da wannan halayen da aka faɗa, ka tsaya ka fahimci mutum. To amma yanzu yawancin mu matasa babu wannan fahimtar da ake tsayawa maka san wace ce kake tare da ita.
Gaskiya ne.
Abin da yake faruwa kawai namiji in ya kai ina so kina so na, ina yi bari na bari, kawai shi kenan sai ya ɗauka wannan shine fahimtar. To shi sa so da yawa sai an shiga gidan auren kuma sai wasu abubuwa su shigo waɗanda kuma gidan auren a kasa samun nutsuwar da ake so a samu.
Allah ya sa mu dace.
Muna godiya.
Malam Khalifa, ai yanzu ku ne khalifofi, sai ku ta tara taro kuna sanar da su abin da kuka ji. Allah ya sa mu dace.
Ai na ji kuma ya zama jagwal.
A'a, ai ana ba jagwal ba.
Amin, amin, to mun gode yawa.
Wannan saƙon naka so ake kai ta yada shi.
Allahu Masha Allah.
kai ta isar da shi. Cewa mutane su dinga yin abu mai karko.
Haka ne malam.
Ba mara karko ba.
Allahu Masha Allah.
Musamman aure. Eh, ka je ka kashe duke ka da shirme, ka bata lokacin ka da abu ka zo bayan kwana ɗaya uku a ce an rabu, ba wannan ba daɗi.
Fi sabilillahi. Haka ne malam.
Ka bata mata lokaci, ka bata kanka. Allah ya kiyaye.
Amin. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hajiya Ramatu da malam, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
To barka malam, muna tare da wa?
Yakubu mai shayi daga nan Baida, karamar hukumar Dawakin Kudu. Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin, Yakubu mai shayi.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Yakubu mai shayi da indomi da kwai.
Ko da yaushe muna karuwa da shi.
Na'am.
Kuma muna sauraron shi sosai, muna amfanuwa.
Na'am.
Ubangiji Allah ya maimaita da gidan aljanna.
Amin, amin, mun gode.
Allah ya saka da gidan aljanna.
Amin, amin.
Hajiya Ramatu kuma ne maku ta'aziyya sosai da wannan rashi da aka samu, dan uwa abokin aiki, Ubangiji Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin, amin, insha Allah, amin.
Mun gode.
Allah saka da alkhairi.
Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi,
Allah ba da lada. Mun gode, Allah ba da lada da wannan ta'aziyya da kai na Injiniya Aminu Hussein.
Eh wallahi, abin da muke ji, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya yafe masa.
Mun gode. Amin malam. Amin malam.
اللهم اغفره وارحمه واعف عنه وارحمنا بعده. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Amin.
اللهم باعد بينه وبين خطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب.
Amin.
اللهم اغفره فإنك غفور رحيم. اللهم ارحمه فإنك رحمن رحيم.
آمين مالك. Amin.
اللهم فاعف عنه فإنك غفور رحيم. اللهم إلى رفيق الأعلى مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Allah ka gafarta masa. اللهم اغفر لنا واغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin, malam.
اللهم ارحمنا وارحم لأمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Muna Amin malam.
Allah ka ji kansa. Masha Allah.
Assalamu alaikum, muna tare da wa?
Assalamu warahmatullah. A gidan tsira gajiya.
Ba gajiya, muna tare da wa malam?
Musbahu yaron malam.
Musbahu yaron malam, to malam na jin ka, Musbahu yaron malam.
Ai malam ya gama bayani kamar yadda aka faɗa, kowa sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Ya san za ta zub da ruwa fa.
Shine magana.
Saboda haka wannan wani layi ne aka haskaka wa duk wani matashi mai yunkurin neman aure.
Allahu akbar.
Idan ya je neman aure ya san abin da zai zaɓa kai shi.
Matashi da matashiya.
Matashi da matashi.
Masha Allah.
Sanin halinsa sannan ya san halin abokin da zai zauna.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
Muna
Rage wahala.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace.
Mun gode sosai mana, tashi lafiya.
Amin, amin, malam Musbahu.
Mun gode Malam Musbahu, Allah saka da alheri.
Shi ya jaddada fahimta.
Habawa, alhamdulillah.
A fahimci juna.
Haka ne malam, haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam, amin. Bari mu ga wake kan layi. Salamu alaikum, muna tare da wa? Amin wa alaiki salam, mace ta farko a cikin wannan shiri. Muna tare da ke hajiya.
Kuna tare da Halimatu Sadiya Jalingo.
A daga Jalingo kika bugo ko dai kina nan Kano?
Ina kusa shiga daga Kano ne, ina hanya.
Okay.
To a hanya kike jin mu kenan.
Za ta shigo Kano kenan.
Eh, a hanya nake jin ku.
To masha Allah, Halimatu Sadiya, muna tare da ke, me tambayar ki ga malam?
Wannan program sun yana burge ni all the time, ina yawan ji. Tambaya na ga malam shine akwai wani ne yake so na.
Na'am.
To ni na gaya miki shi kullum sai rinka so ya kai ni shekara ni ce mishi wannan abin da kake ba a cikin tsarin addini ka rinka jin tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Kamar gani na ido a waye amma zuciya na a tsarkake yake.
Insha Allah.
Ba na yin wannan, ka bari in na shiga daga ciki zan nuna maka menene sa, because malaman mu sun ce mu zama karuwa a ɗakin mazajen mu.
Eh, wannan gaskiya ne.
Haka ne. Ganin yanayin shiga na ban san haka. Kullum sai rinka da ya ga na ki wai sai ce mun haka zaki mutu ba miji, in dai haka zaki, na ce okay.
Allah.
Na yarda mutu ba miji amma ka ji. To da ya ga na ƙin sai sake dawo yana so na, ni kuma ba na so ni, which means ni ban gane ba ya so ni dan Allah, na shiga gidan shi zan zauna da Allah, ni zan dinga zargin shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Zan ga duk inda yake nema shi fasiki ne, gaskiya ni ban san haka.
Gaskiya ne.
Wanda wai shi ya try ɗina ne ya gwada ni da gani waye, na ce to ni ba a gwada ni, wanka ma mutum mari mari.
Yawwa.
Na gode.
To ina son malam ya mun bayani shi wai me yake nufi, kuma na ya tafi ya ke tafi.
A to ai ya riga ya nuna ya nuna miki manufar.
Yana ji. Yana nan garin ku Kano.
Eh, insha Allah yana jin ki ma yanzu kila. Ya nuna miki to kala din shi. Na ɗaya ya nuna shi bai da tarbiya. Ya nuna bai san me yake ba.
Na san tana jin kamala.
Kuma ya samu daidai da shi.
Haka.
Yawwa, wacce ta san me Wacce ba za a zo a yi mata rufa-rufa ba, ka ji wai ba za ta yi aure ba in haka take.
Ta san me take yi. Wai haka.
Kenan mutanen kirki ba za su samu Eh, wannan abin da kike daidai ne kuma ya kamata ki yanke hulɗa da shi.
Ba za su yi aure ba kenan. Masha Allah. Ina godiya.
Yanke dukkan wata alaka, mutanen kirki suna nan, Allah ki ci gaba da addu'a.
Allah kuma zai fito mata da nagari.
Allah zai haɗa miki, yawwa, Wannan shi ne.
Daidai da ita. Eh, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Ne miki fatan alheri mai sunan Umma.
Shi ne magana Kuma shigakki in a shiga kina ba su ƙofa, to ki dinga shiga wacce za su gane cewa Ko a shiga ke ba kalan mutanen su banza bace.
Haka ne, Haka ne.
Eh, mace ta girmama sa tufarta, ta sa tufa sosai. Yawwa, ta kuma kare mutuncinta.
Masha Haka ne, malam.
In kika jira, Allah zai kawo miki nagari.
Nagari na kowa.
In kika yadda da busar shedan su zo su lalata miki rayuwa, su tozarta ki, kuma ko sun aure ki ba za ki daraja ba.
Kuma irin su ne masu zuwa su gaya wa abokanai, wance kaza ne, kai ma zo ka biya.
Yi mana, yi mana, yi mana, yi mana.
Haka, malam.
Dole ta ɗau darasi, ai a tsaye take.
Masha Allah.
Allah ya sa
Ai masu sunan nan jarumai ne, malam.
kawai dai Mari ne ba a so ta yi.
Mari ne dai ka ta yi.
Kada ta yi mari.
Eh, Alhamdulillah. Ai masu suna Halima jarumai ne. Ina gaishe ki mai sunan ummata.
Allah ya sa mu dace.
Bari mu ga wa ke kan layi.
Gaskiya.
Salamu alaikum, muna tare da wa? Ayya, to bari mu ɗauki wannan. Salamu alaikum. To, malam, mun samu miss call 284.
Dole a yi ta karo.
Inna lillahi.
Eh, dole a yi ta karo.
Salamu alaikum.
Ya salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna tare da wa? Ayya, shi kuma muryan ta makale.
Ya salam.
To bari mu ɗauke ka, ko kana jin mu ne?
Layuka dai suke ta karo.
Ban san ɗaukewa, ka sha wahalan nema.
Allahu akbar.
Kana jin mu? Ayya, to bari mu ɗauke mu samu wani. Allahu akbar. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayya. Karabki ya faru ke ta yi, malam.
Haka ne.
Wannan ya tunkuɗa wancan.
Haka yake. Na yi kanki
Salamu alaikum. To bari mu koma saƙonni, malam.
To yayi.
Akwai saƙon da na ce maka wata ta turo. Bari mu lalubo wannan saƙo domin malam ka ji wannan saƙon.
Na'am.
Ta ce, Assalamu alaikum malam da Anti Ramsi, mu ne muku fatan alheri.
Masha Allah.
Da fatan Allah isa mu dace duniya da lahira.
Amin.
Malam, waɗannan ɗabi'u da ka sanar da mu, gaskiya ni na faɗa hannun wani mugu. Malam, haka nake in karanta haka.
Karanto shi, karanto mu je.
Na faɗa hannun wani mugu azzalimi, malam.
Ya salam.
Nayi nayi ya sake ni, malam, yaƙi, domin azzalimi ne, bai dace da ni ba.
Ya salam. Ya salam.
Ni kuma gaskiya ba na ƙaunan shi tun da ya nuna min wata hali. Shi yasa ni kuma na ji ba na ƙaunan shi.
Ya salam, ya salam.
Malam, yaya zan yi?
Ai kamar yadda ta ce, tunda ta shiga ƙarƙashin inuwar aurensa, gaskiya in irin wannan ne sai dai addu'a.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki lazimci addu'a sosai zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
Eh, ki lazimci addu'a da shauransu.
Allahu akbar. To.
Yawa, wannan kuma shawara sai dai a bata daga baya a bata wasu muhimman shawarwari.
Eh, ta turo lambarta.
Yawwa,
Eh, ta sake turo. A ga ma lambar nan insha Allah.
Okay, to.
Eh.
In kika ɗauka kika tura, sai a bata wasu shawarwari na musamman.
To sai wannan ta ce, salamu alaikum malam da Anti Ramsi, Allah ya saka muku da alheri. Ai ni ban san ana irin wannan shiri da zai sa mu mu gane wanda muke so ba, mu gano ɗabi'un mutum. Wallahi na ji daɗin shirin. Shi yasa na biyo ku a wannan sati. Allah kuma ya riko da hannunku domin a ci gaba da fahimtar da mu, domin mu samu mazaje na gari, kada mu faɗa tarkon masu ɓatawa 'yan mata da zawarawa rayuwa.
Allah ya sa mu Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ku huta lafiya.
Amin, amin.
Ba zan faɗi suna ba.
Eh, kuma ta ƙoƙari ta nemi kundi, zai daɗa ƙara mata nishaɗi.
Masha Allah, sai ki nemi kundin masoya.
A hannun-
Eh, to bari mu koma, bari mu ga layi. Salamu alaikum, muna tare da wa? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah, muna tare da kai.
Kai dai kuna tare da Idris dan sarki Karkasara.
To dan sarki Karkasara, muna tare da kai.
Dan sarki gaba ɗaya.
Ina yi wa babban bako barka da zuwa, duba da gaskiya ban ji maudu'in da ake tattauna ba, amma kamar na ji maudu'i ne na ba da shawarwari.
Gaskiya.
To yana da kyau dukkanin mu da ake ban mu wannan shawarwarin, yana da kyau mu ɗauka mai amfani da shi da dukkanin wanda ya saurara. Ina wa babban bako fata alkhairi, kuma gaske layin nan ya ɗan yi wuta.
Allahu akbar.
Allah ya
Amma ina muku fata alkhairi, Allah ubangiji ya sa a tashi lafiya. Idris dan sarki Karkasara, tashi lafiya.
Amin. Malam ne dogon bayani, shi yasa layin ta yi wuta. Muna godiya. Yawwa, mun gode, Allah saka.
Wayoyi ne suke ta karafkiya.
Masha Allah, malam.
Na'am.
Na ga bari mu ɗauki wannan na ƙarshe domin muna da tsaraba yau, malam.
Eh, akwai tsaraba.
To masha Allah. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. Ayya, ba magana, to bari mu ɗauke.
Bari mu faɗi.
Assalamu alaikum.
To malam, bari mu ɗau tsaraba. Karabkiya ke tai mun samu miss call 320, malam.
Allah, dole dole wani ba zai samu.
Ah, to malam, yau tsaraban mu.
Tsaraban ma hajiya yau ta kumburi ne na mama da yake samun wasu mata.
Kumburi?
Na mama ba.
Allahu akbar.
Kin san lokacin sanyi ko sabara ko amosani yana sa maman mace sai dinga kumbura.
Allahu akbar.
Yana ciwo ko ya kuraje haka. To idan aka samu wannan ake samu ayaba.
Ayaba, malam?
Eh, nunanniya.
Ayaba dai da muke ci mai zaƙin nan.
Ita da kika sani, nunanniyar ta za a samu.
To.
Sai a dama ta. Idan aka dama ta sai a nemi man zaitun, sai a zuba a ciki. Sai a nemi wannan ya sunansa man tafarnuwa. Sai a zuba. Sai a haɗa su, sai a juya, sai a sa zuma. Wannan haɗin shi za ta ringa shafe mamanta da shi. Da duk wannan ciwo na mama da kumburi da wannan, insha Allah za a ga ya saɓe ya tafi da izinin Allah.
Masha Allah, malam, sai ka daɗa maimaitawa.
Wannan kumburin mama.
Yawa, kumburin Mama, yawa.
Ayaba ake samu Nunanniya, sai a samu man, sai a dame ta.
Ayaba mai zaƙi.
Sai a zuba mata man tafarnuwa da man zaitun. Sai a daɗa dame ta, sai a ƙara zuma, sai a dame. To wannan syrup ɗin shine za ta ringa shafe wannan ta ringa shafe mamanta da shi.
Allahu akbar.
To duk wannan kumburi da kuraje da wannan da sanyin mama haka da duk da tsagewa da zai maganin shi.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya kare mu da lafiya.
Amin, amin.
Allah kuma ya yaye mana dan girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Malam, ba abin da zamu ce da kai sai dai mu yi maka godiya. Allah ya kara maka lafiya. A ci gaba da fahimtar da ƴan uwan namu, ƴaƴan namu da samarin gabaki ɗaya, da waɗanda suka yi aure da waɗanda ba su yi aure ba, da waɗanda suke cikin gidan tare da ƴaƴansu da jikoki, duk waɗannan abubuwan ya shafe su. To Allah isa mu gane kuma mu gyara dan girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai a tara a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba rana ita yau idan Allah ya kai mu, Allah kuma ya sa mu dace. Sai an ji ku.